Babiya kankana.
Tsaya kai, tsaya, tsaya, tsaya. Kai Sallau! Sallau!
Na?
Zo nan. Matsoracin banza, matsoracin wofi.
Au.
Zo nan Allah!
Oga Goje.
Zo mana!
To. Barka da asuba.
Na gajiya.
Na gajiya.
Ba lafiya.
Muna lafiya.
Alhamdulillah, ba shi 150.
Eh?
Ba shi 150.
Ta me kuma 150 ɗin?
Ni na ce ka ba shi 150. Ko ta me ka ba shi mana, kai ka zo ka ji.
Gashi. Oga Goje.
Eh? Zo ka ji malam.
Yanzu na bada 150 ta fita. Kaga da na bada naira 3,000. Na zo na bada 2,000 a wurin mai faci. Na zo kuma na ƙara maka naira 2,000, 3,000 ba naira 90. In aka haɗa da wannan 150 ɗin, kaga lissafin fa yana nisa fa. Ke kuma duk a kuɗin takalmi ake har yanzu?
Ka gama?
Eh, na gama.
To an samu gidan.
Au, har abin ya samu ne?
Eh.
Kai. Na gode, na gode, Oga Goje, na gode, na gode.
Yanzu Matsala ɗaya ce kawai.
Allah ya saka da alheri. To.
Sai ka kawo kuɗin da za a sayi mukulli a kulle gidan.
Kuɗin mukulli?
Eh.
To shikenan, ai wannan duk mai sauƙi ce. Ai, godiya ta tabbata ga Allah. A, gare da aka gashi.
Wai kai mai sa da Allah mugun mutsiyaci ne kai. Naira 100, naira 100 ce za ta sa a sayi mukullin da za a kulle gidan?
To yi haƙuri oga, na ba oga.
To kai barin gaya maka wani abu ka ji. Ba na son raina hankali da Allah. In ba ka son gidan shikenan, a ban maganan.
Ba ogana. Kai haƙuri mana. Ai wannan abu ne mai sauƙi, yi bayani nawa ne zan bayar?
1,000 za ka kawo.
1,000 Oga Goje?
Eh, 1,000 za ka kawo.
Haba, kullum shikenan dai a ringa yagata, a ringa yagata, a ringa yagata, kilishi ne ni?
To bari in gaya maka Sallau. Duk girman daɗin kowannan da kake kallo, idan akwai wani wanda ya isa ya baka hayan gida ka ce shege nake, sai na ga dama, sai na niyya, sai na ra'ayi, sannan a iya baka haya a unguwan nan. Ɗan rainin hankali, idan ba za ka ba da 1,000 ba, to ka haƙura da gidan. Tunda dai.
Shikenan, nawa ne? Shikenan, ba na zuwa. Mai sauƙi ne, rayuwa ce, ba komai. Gashi.
To ko kai ba haka ne, kai wa matarka albishir. Gida ya samu mai rai da lafiya mai kyau. Allah babana.
Har ila dai. Ta ma tana cikin lissafin ne?
Hai Sallau. Yau ka samo mai zaƙi.
Haka ne. Haka ne.
Ai ma haɗu.
Kenan, a haka dai zan ƙare ni kullum la asibirbiɗe ni. In ba ina sha ba ni ma fa a haka zan ƙare. Kankana! A sai kankana da marwa!
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a, ɗan albarka, har yanzu ka shigo gida?
Kuma wallahi sai yanzu, yau na so na makara ne wallahi.
Ikon Allah.
Na kwana.
Lafiya.
Tashi lafiya.
Na gajiya.
Lafiya lau, na kwana.
Na gaji.
Na gajiya.
Yau baka da lectures ne?
Wallahi ina da lectures amma sai 2 to 4. Na so na makara ne yau.
Yanzu ƙarfe nawa?
To, ai nake ga yanzu 12 da kwata ne ma. Wallahi Umma, na zo ne ki ɗan bani wani abun samu in sa mai a babur ɗina, ban da mai wallahi.
To, Kubura, ina canjin nan da kika miƙo min ɗazu? Ɗauko min 500 ki bashi, ina ga zai ishe ka ko?
Zai isa.
Umma, ke kullum idan ya zo da buƙata sai ki amince masa ba tare da kin bincika ba? Umma, ya kamata a ce wannan yaron ya nemi sana'a ko ɗinkin nan ma, kin ga kya huta da bani bani kullum.
Ni Allah ya riga ya bani sana'a. Allah ya mun baiwa da fasaha ta waƙa. To me nake nema kuma? Alhamdulillah gaskiya ni kan ina da sana'ata.
Waƙa sana'a ce?
Sosai kuwa. Ni kawai abin da nake so a wurinku, ku taya ni da addu'a.
To Allah ya bada sa'a.
Amin. Zan yi latti, ki tashi ki je ki kawo min.
Ba ka da aikin yi sai zama kashe wando a shagon Timoti.
Kuma yau za mu sha kuɓewa kenan.
Baraka! Baraka!
Na'am baban, lafiya kuke tafi a guje haka? Na'am baban Badaru. Sanda zuwa baban Badaru.
Ina ɗan iskan yaron nan?
Wane yaro kenan baban Badaru?
Ki daina mun tambayar ganganci. Idan ba Badaru ba, wa zan tambaye ki a gidan nan?
Baban Badaru, har kullum ina roƙonka. Ya kamata a ce ka fahimci yadda al'amuran nan suke. Ka daina wa yaron nan mummunar addu'a. Ka sani cewa wannan mummunar addu'a da kake masa za ta gurɓata tarbiyyarsa ne fa kwata-kwata. Amma ka gagara ka fahimci hakan baban Badaru.
Rufe mun baki. Munafukar banza. Kwanan nan duk Badaru baya kwana a gidan nan, amma baki taɓa faɗa min ba.
Allah sarki baban Badaru, wallahi tallahi na yi niyya na sanar da kai haka. Amma wani lokacin sai na fuskanto da niyyar na zo na gaya ma magana sai in taraka ka haɗa giran sama da ta ƙasa. Wani lokacin kuma sai ka rufe ni da faɗa. Wannan kaɗai shine dalilin da ya sa ban sanar da kai hakan ba.
Me kike nufi? Munafukar banza. Kullum aka rayuwa ta ta ƙare. Eh? Gaban ihu baya gangami ba inda zan je in ji Sa'ida.
Wai kai me yasa baka taɓa gayan matsalar ka a gida? Har sai na zo wajen aiki tukuna ka biyo ni kana kawo min wasu maganganu.
Wallahi mantawa ne. Kuma lokacin da yake fita ina bacci, kafin na tashi ke daga kin tafi sai dai in tashi in duba ba kenan kin.
To yanzu me ke tafa da kai?
Kuɗin makaranta mana.
Wace irin makaranta kuma na ga yanzu rana yayi?
Islamiyya mana.
Yo Aminu, kai ne ke da zancen Islamiyya?
Wallahi kuma kuɗin a ranar so nake in ba wanda na ara a wajen shi. Allah.
Kai dai ka ce kawai in baka kuɗi, amma ba za ka zo ka yi min ƙarya da Islamiyya ba har ka sanyo min jallabiya. Kai dai kawai in baka kuɗi in zan baka.
To da ba na sakawa.
Yanzu babu kuɗi a jikina, bari in shiga cikin gida in ɗauko maka.
Alawiya!
Ka ji anti tana kira na.
Alawiya!
Anti tana kira na, ina zuwa.
Ki rabu da wannan ƙidiran mata dan ana ne ki bani mana lokaci yana ƙurewa yan mata yi fa.
Amma na ce maka jikina babu kuɗi ko ba sai in na shiga ba tukuna zan kawo maka.
Amma fa idan ka daɗe wallahi sai na wuro.
Wallahi wallahi ka fara hauro masu cikin gida na dai gaya maka.
Ki daɗe ki gani mana.
Ke da wa waje?
Ba kowa.
To, I am going for a church meeting. Abiola is inside. He's sleeping. Make sure you take care of him, oh. And Buki, tana makaranta. In lokacin lesson nata yayi, ki je ki ɗauke mu yarinya makaranta. Do you hear me?
Alawiya! Alawiya!
Ba ki ake kira ba?
A'a, ni ban san kowa ba a unguwan nan.
Wuce mun. Ki make sure kin kare aiki ɗin nan, kina ji na ko? Ko ce? Rai ka manya ba?
Sanda zuwa baban Badaru. Ga abincinka baban Badaru.
Bana ci. Ɗauki abincin ki. Munafukar banza, munafukar wofi. Billahi lazi idan har baki mai da hankali ba sai na karya ki a gidan nan.
Baban Badaru, dan Allah dan Annabi yanzu me kuma na yi maka? Daga shigo ka daga ga abinci ka kama ni da faɗa, sai tozarta na kake kuma a gaban yara. Ai ko ba wani abu dai ya kamata a ce na ci albarkacin wa'annan 'ya'yan ko?
Ni kika san da yara a wurin. Ni yanzu ina kika tura min Badaru? Ga ma ke kike daure masa gindi a gidan nan yake abin da ya ga dama. To biyar da ake zancen sa a gari. Yaya kuke so in yi ne dan Allah? Kuna so ku haukatar da ni ne?
A'a, ba ma so mu haukatar da kai. Kuma Ubangiji Allah ya huci zuciyarka. Ni dai na san a cikin gidan nan kuma Allah shine shaidata. Ina yin iyakacin bakin ƙoƙarina. Kuma na riƙe Badar tamkar 'ya'yan da na haife su a cikin cikina, babu wani bambancin da nake nunawa. Amma a tunanina matsalar Badaru kulawa ce kawai bata samu ba.
Me yake nufi da kulawa?
Kina nufin bana kula da shi? Menene Badar ya nema ya rasa a rayuwarsa ta duniya? Ci ya rasa ko sha? Ga makaranta an sa shi. Ya kasa tsayawa ya yi karatu. Shin wace irin kulawa yake buƙata?
Baban Badaru, ina so duk magana da nake dinga fahimta ta. Ba wai abin da nake nufi da kulawa kenan ba. Ina nufin ka kira Badaru, ka zauna da shi, ka ja shi a jikinka, ka tattauna kai da shi, ka fuskanci menene matsalarsa. Sannan a san ta ina ya kamata a magance masa wannan matsala tasa. Wannan shine ni abin da nake nufi.
Look, madam, I am a training soldier and there must be discipline in my house.
To, ni dai wannan al'amari wallahi abin ma ya ma kusan isata. Har abada baka shawara nake akan yaron nan. Kuma ni iya ƙoƙarin da nake Allah ya sani. Ko da na haifa a cikin cikina iya abin da zan iya yi kenan. Yaron nan addu'a yake buƙata. Ka kira yaron nan ka zauna da shi, yaro ya kai Munzali. Amma a ce har abada sai dai duka sai dai zagi tsakaninka da yaro, babu wata fahimtar juna. Ai ko kai ka haifi ɗanka kana da buƙatar ka kira shi da wasa da dariya da nasiha da komai. Yaro ya fahimce ka. A'a, ka ji meye damuwarsa, me ike buƙata, amma babu ɗaya. Kai ke nan tsakaninka da ɗanka in ka hango shi sai harara, sai zagi, sai la'ana. Wata irin rayuwa ce wannan? Wannan gaskiya ba shine abin da ya kamata duk uba na gari ya dinga yi wa ɗansa ba. Yauwa, uba na gari kamata ya ce har kullum ya dinga ma 'ya'yan da ya haifa addu'a, kuma sai albarkar ta bi su. Amma yaushe?
Maza sa maza daji maza sa maza maza sa maza daji maza sa maza masallacin kura
Waje! Oga Goje! Goje! Oga Goje! Oga Goje, barka dai.
Aba Sallau, ya kake kira na ne kamar wani ɓarawo?
Tun da safe bayan mun rabu nake ta neman ka, Oga Goje.
To me yasa ba za ka bari ma haɗa gurin Ɗantani mai shayi ba a filin sa?
Oga Goje, tun da mun haɗu yanzu, mu yi mu gama mana yanzu. Dama magana gidan nan ne, Oga Goje.
Kaga maganar nan dai da na gaya ma tun safen nan dai ita ɗin nan ce. Yanzu haka ana jira na a gurin rijistar mu, kuma can zan je mutane suna jira na. Ɗan rainin hankali.
Oga Goje, Oga Goje. Kai! Kullum ne ya tatse ni ya mai da ni injin tatsa kuɗi kullum. Ni injin na bakin banki. Kullum ni ne MTN, MTN, kullum, kullum yana ka tatse ni, ka tatse ni. Kullum yana ka tatse ni, ya fitarwa ba karɓa, ba su shigo ba sai dai su fita. Sai dai su fita. Na yi magana ka ringa bubbuɗawa kana haka kana haka.